Mun ji abin da ya faru 1 ga watan Ramadan, 2 ga watan Ramadan, 3 ga watan Ramadan, 4 ga watan Ramadan, 5 ga watan Ramadan, 6 ga watan Ramadan. Yau muna 7 ga watan Ramadan. Abubuwan da suka faru a 7 ga watan Ramadan suna da yawa, amma na tsinco ko kuma na tsinto wasu kaɗan daga ciki, wanda tarihin bai bamu da lokaci da za mu yi kowanne a ciki. In muka ɗauka, wato darasi ne mai zaman kanshi, amma mukan yi amfani da kaɗan-kaɗan a cikin irin wannan airtime da muke da shi. Abin da ya faru a 7 ga watan Ramadan, na farko akwai makaranta da take wato Jami'al Azhar, Jami'atul Azhar, wanda yake Misra. Wannan jami'a ɗin, Jami'atul Azhar ɗin nan, sun ce wato akwai masallaci a ciki, kuma masallacin da yake cikin an buɗe masallacin, ba jami'an ba, masallacin an buɗe shi wato 7 ga watan Ramadan aka buɗe masallacin. Masallacin yana cikin jami'an, kuma babban masallaci ne. Kuma a shi jami'an dai wasu suna ganin shi ne na biyu jami'an a duniyan ilimi. Suka ce jami'an farko ita ce jami'an a Fadimatu bintu Muhammad Alfi'iriya Alƙureshiya. Suka ce ita ce jami'a na farko wanda yake garin Fas. Fas yana garin Morocco, ƙasar Morocco. Kuma Fas yana da tarihi. Wannan mata Fadimatu bintu Muhammad Alfiriya Alƙureshiya ita ce an musu rabon gado. Da aka raba musu gado, to ‘yar uwanta ta ɗauki kuɗinta ta yi buƙatarta. Ita kuma sai ta ce abinda ya kamata, bari ta gina masallaci, tunda daman a masallaci ake karatu. Ko masallacin Madina na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana karatu, wurin ake karatu.